Cewa kuma maganan da kai na cewa da duk duniya mahaifinka da mahaifiyarka babu jarumi a Kannywood da suka taɓa so irin Yaya Ado. Kaga ai kai ma ka sani kuma ka gaya mun dalilin da suke son shi saboda kyautata wanda yake maka ne da kuma ke halinsa da suka sani mai kyau, wanda kai ne kake gaya ka gaya musu, tunda ba fin shi suke ba. Tunda ni ma da nake masana'antar ka gaya mun, ka ko kai ka gaya musu halinsa mai kyau, dalilin da yasa suke son sa suka so shi kenan. Amma rana irin ta yau ta zo da zaka ce baba ya Ado, Yaya Ado wai baya biyan ma'aikatansa. Haba, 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 haba! Ai ana barin wani halak ɗin don kunya.
Hakan ya samo asali ne daga wani posting da aka samu na ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, ko in ce jigo na masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango.
A lokacin nan muka je shooting ɗin Garinmu da Nisa Nijar. Haka a lokacin nan da shike ma a lokacin we are family, we were loyal, saboda da a masana'antar akwai loyalty, muna duba wa junanmu, we are family. A cikin saharan nan da abubuwan da muka ta daga ni dama na dawo da kaya a kafana. A lokacin fa kar ka manta cewa idan za a yi fim, idan script aka gama rubuta script ɗin, ku za ku duba, ku za ku yi fidda budget, ku za ku yi casting. Sai dai kawai in kun fidda budget ku zo kawai ku faɗa, kai dai kawai a gaya mishi a ce an gama an fidda budget kaza ne, kaza ne. Kuɗin ma a hannunku yake. Daidai da mama in tana son abu, kuɗin komai ya Ado a hannunku yake. Ba ƙarya ba ne ba. Da bakinka ka ce min ka ce ba za ka taɓa mantawa da shi. A wannan lokacin in ba don shi ba, ka san halin da za ka shiga ba. Saboda masana'antar ɗauka take yi ta ajiye a lokacin, ko baya-baya abubuwa sun ɗan yi bayan maka, sorry, ba tonon asiri ba ne. A lokacin
Inda ya wallafa wani jawabi a shafinsa na Facebook, inda ya wallafa a shafin nasa kamar haka: "Wai shin idan na daina fim, na daina waƙa, na daina duk wata harka da nake yi na entertainment na industry, za a bar ni na huta?" Ya yi tambaya kamar haka. Sannan ya ƙara da cewar, "I'm going through hell, I can't take it anymore." Yake cewar ina shiga cikin irin baƙin ciki haka, ko kuma ina shiga cikin damuwa sosai. Ya ce ba zan iya in ɗauka ba. Sannan ya ƙara da cewa, "I just want to be happy for at least one week." Ya ce ina buƙatar na samu koda farin ciki ne na sati guda. "I can no longer pretend." Ya ce da zan daina wannan posting ɗin da wannan jarumi ya yi na Kannywood, wato Adam A. Zango, shine makasudi ko in ce farkon fara wannan cece kuce da yake ta faruwa a kansa. Biyo bayan wannan posting da ya yi, al'umma ba su la'akari da wannan posting da ya ba, sai da ya fito ya yi bidiyo kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon da muke nuna muku, inda yake jawabin irin butulcin da masana'antar take yi. Wannan bidiyo da ya saki shine makasudi na biyu, ko in ce babban makasudin da ya saka al'umma na wanda ma suka shafi Kannywood da wanda ba su shafi Kannywood ba suka fito suke ta cece kuce akan abin da ya ce bai kyauta ba, inda wani ɓangaren kuma suke ganin irin namijin ƙoƙarin da ya fito ya faɗi abin da ke ransa. Sannan kuma baya ga haka, Adam A. Zango ya sake yin bidiyo cewa shi fa lafiyarsa ƙalau, kamar yadda yake jawabi a wannan bidiyon cewar waɗanda ke ganin cewar ba shi da lafiya ko kuma wata rashin lafiya ta same shi ta depression, to maganar ba haka take ba. Lafiyarsa ƙalau, kawai tura ce ta kai bango. Sai ku biyo mu a wannan tasha tamu domin jin shin waɗanne jarumai ne suka tura Adam A. Zango har.
Har ya kai ga bangon da ya saka ya yi wannan maganganu. Sai ku yi ma wannan tasha tamu subscribe, kana ku latsa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora update akan duk wani abubuwa da suke faruwa a masana'antar Kannywood da ma dai baki ɗaya duniya.